من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ويقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: قال أخبرنا أحمد بن عبد الله بن يونس، أليس كذلك؟ قال حدثنا زهير قال حدثنا إسماعيل ابن أبي خالد قال سمعت عامرا يقول استفتى رجل أبي بن كعب فقال، ya ce wani ya tambayi Ubay bin Ka'ab fatawa sai ya ce, ya Abul Munzir, ma taqulu fi kaza wa kaza? Ya kai Abul Munzir, me kake fada game da kaza da kaza? Qala ya bunayya, shi ya kai dan dana, akana allazi sa'altani anhu, abin da ka tambaye ni din ya auku ne? Qala la, ya ce a a. Qala amma la fa ajilni hatta yakuna, ya ce in ko bai faru ba to ka shaurara min, kai min haƙuri har sai in ya faru. Fa nu'aliju anfusana hatta nukhbiruka, mu yi fama da kawunan mu saman maka jawabi. An fahimta? قال أخبرنا يحيى بن حماد قال أنبأ أبو عوانة قال أخبرنا عن فراس عن عامر عن مسروق قال قال كنت أمشي مع أبي بن كعب. Mai riwaya ya ce na kasance ina tafiya tare da Ubayy ɗan Ka'ab. Faƙala fatan, sai wani samari ya ce, ya amma, ya kai baffara, kaza wa kaza. Sai ta tambaye shi wasu abubuwa. Qala yabna akhi, ya kai ɗan ɗan uwana, kana haza, wannan abin da kake tambaya ya auku ne? Qala la, ya ce a'a. Qala fa afina hatta yakuna, kai muna afwa, kai min afwa har sai haka ya faru, sa'annan sai ka zo sai na baka jawabi. Ana koyon ladabin fatawa ko? قال أخبرنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا أبو أسامة عن الأعمش قال كان إبراهيم إذا سئل عن شيء لم يجب فيه إلا جواب الذي سئل عنه. Yace Ibrahim in an tambaye shi wani abu baya ƙara komai sai abin da aka tambayan jawabin shi zai bayar, ba zai ƙara wani ƙarin bayani ba. Babul futiya wa ma fihi min ash-shidda, babin da ya zo yi bayanin fatawa da tsanantawa da aka yi game da fatawa. Kowa ne zai iya yin fatawa? Kowane lokaci za ka yi fatawa? Guda nawa? Guda biyar? A'a, za mu gani ai. Na farko shine wanne ne? Sai kuma me? Sai kuma me? To shi kenan. To sai a guda hadisai nawa ne? To sai a karanta su ɗaya bayan ɗaya mutu. To bismillah.
أخبرنا الحسين بن منصور حدثنا الحسين بن الوليد عن وهيب عن هشام عن محمد بن سيرين أنه كان لا يفتى في الفرج بشيء من الإسلام.
Yana zuwa gaba. Yana zuwa gaba. Duk suna zuwa gaba. Muhammad bin Sirin ya ce al-aslu fil furuj at-tahrim. Shi yasa duk matsala in ta zo in akwai saɓani a ciki baya cewa komai.
Saboda karka halatta abinda Allah ya haramta ko ka haramta abinda Allah ya halatta. Za a karanta su duk ɗaya da tun da hadisin Ibn Sirin ne yana ciki. Insha Allah. Babul futiya wa ma fihi min ash-shidda. Qala akhbarana Ibrahim ibn Musa qala haddathana Ibn Mubarak an Sa'id bin Abi Ayyub an Ubaydillah bin Abi Ja'far qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace ajra'ukum 'ala al-futya ajra'ukum 'ala an-nar. Aljara'a wanda yafi ƙarfin halin saurin yin fatawa to zai fi ƙarfin kowa kuma ƙarfin halin haƙuri da shiga wuta. Qala aqdamukum ala dukhuliha ajra'ukum ala nar, yafi kowa ƙarfin halin shiga wuta. Ala tariqatin muwafiqati lil iqab, ala tariqati muwafaqati al iqab lil dhanbi kama qala ta'ala jaza'an wifaqa. Li'anna al mufti saboda mai fatawa mubayyinun anillahi hukmahu, yana bayyana hukunci ne daga Allah. Fa iza afta ala jahalin, in ya fatawa akan jahilci, mutahawinan fi tahririn wastinbati ma su ila anhu faqad tasabbaba fi dukhulin nar. In ya sakaci a cikin abin da aka tambaye shi, bai zauna ya duba ya bincika ya tambaya sai ya faɗa, ya sakaci ya faɗa haka nan ba, to shi ma haka zai shiga wuta. Allah ya kiyaye. Saboda me Allah ya ce kul Allahu azina lakum am ala Allahi taftaruna. Allah ne ya ce ku faɗi wannan ƙoƙari kuke yi. Duk sa'an da aka tambaye ka wani abu, ma'ana zaka ba da jawabi ne ma'ana game da addinin Allah, sai kai Allah ne ya faɗi wannan ko ƙarya kake yi. قال أخبرنا أبو المغيرة قال حدثنا الأوزاعي عن عبدة ابن أبي لبابة عن ابن عباس قال يتي من أحدث رأيا ليس في كتاب الله, duk wanda ya kirkiro wani ra'ayi ba shi cikin littafin Allah, walam tamdi bihi sunna min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kuma babu sunna akan abin da ya kirkiro din, lam yadri ala ma huwa minhu idza laqiya Allah azza wa jalla, ranar haduwarsa da Allah ba zai san halin da yake akan me yake ba, a ruɗe shi ma zai hadu da Allah, saboda ya kirkiro abin da ba kitabu wala sunna. To ranar haduwarsa da Allah haka shi ma zai hadu da Allah, shikenan Allah ya kiyaye. قال أخبرنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا سعيد بن أبي أيوب قال حدثني بكر بن عمرو المعافري عن أبي عثمان مسلم ابن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يتي من أفتى بفتيا بغير ثبت, duk wanda ya ba da wata fatawa babu hujja babu dalili, fa inna ma ismuhu ala man aftahu, wanda aka baiwa fatawa. Wannan magana ce gajeruwa amma mu mai da hankali a cikin ta fa. Man uftiya bi futiyan, wanda aka ba fatawa bi ghairi sabatin, fatawan da aka baka din ba kan hujja ba ne, ba nassi daga littafin Allah ko sunnar manzo Allah ko ijma'in malamai, an baka ne akan son zuciya, sai ka je kana yin wannan abin da aka fada, fa inna ma adatu hasrin kenan ko ai kawai laifinsa ismuhu ala man aftahu, laifin na kan wane ne? Ya tambaye ka sai ka fada masa kuskure da gangan, sai ji yana yi shi hai abin da aka ce fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamuna. Kuma a cikin garin da ake zaune ku kuka rane na da rawani, ku ne kuke da ku ne malamai, ku ne ku ne ku ne. To dole a je a tambaye ku, kuke wa'azi cikin gidan rediyo ko talabijin, dole a tambaye ku, wanda bai sani bai tambaya, wacce bata sani ba ta tambaya. Sannan suna ganin cewa tun da kasa ce akwai sarki, akwai gwamna, akwai mutane, in kuskure ne za a fito a yi magana, sai suka sallama muku. To in suka tambaye ku sai kuka faɗa musu son zuciya, In suka shekara 100 suna aiki da wannan son zuciyar, laifin na kan wane ne? Su suna da laifi? Su suna da laifi? Laifin na kanwa? To sai ka kirkiro abu ka ce addini ne. A'a. Sai ka kirkiro abu ka ce addini ne, ka bi ka lallabe abin da hanyoyin da ba wanda zai iya fahimce ka sai kai da makamantanka, sai mutane suka yaudaru da kai suka bi ka cewa wannan abin haka yake, dukkan su baki ɗaya laifin suna kanwa. Eh, laifin suna da yawa mai eh yawan me yayi laifin da yawa. Iblis shi ya batar da kowa, shi laifi ba shi da yawa a kan shi. Allah bai san da zai da su ba, ba zai yi ka batar da mutane da gangan ba, kai Allah ya shirye ka je ka shiga aljanna ba, su shiga wuta. Suna yin abinsu akan kuskure, kai kuma Allah na ɗora maka laifin, su ba su da komai. To me ke sa zaka, me yasa zaka kirkiro? Saboda ko dai son duniya, kuɗi, ko son shugabanci, ko son menene, duk kowa ya san su. Wa'annan abubuwan su ne suka sa ka je kai wannan da gangan, kuma ka san ba haka ba ne ba. Duk wanda ya yaudari da kai ya je ya karɓi wannan abin, wallahi laifin shi na kanka. Ba wai abin isa ba ne ko abin wallahi mu kaza, wallahi kaza, wallahi kaza. Fa inna ma ismuhu ala man aftahu, laifin shi na kan wanda ya bashi wannan fatawar, wanda ya ja shi ya dora kan wannan abin, shi ba shi da laifi, ba shi da laifi. Inda zai samu laifi shine ya san gaskiya kuma shi ma ya bi son zuciya ya tafi, to wannan shi ma zai ɗauki laifin shi. Amma bai san abin da mace tana gida mai ta sani, wani rediyo ba a ji, aka je aka kirkimo, aka dattaro, aka ba aka bata, aka ce ki ta yi, tana yi, ya za ka ta san ba daidai ba ne? Tana da laifi? Tana da laifi? Laifi sai wanda zai iya sanin kaza ne ya ki sani ko ya sani ya yi ganganci, to wannan shi ne yake da laifi. An fahimta? Hadisi yana da hatsari. قال أخبرنا محمد بن أحمد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن أبي سنان عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال: من أفتى بفتيا يعمي عنها فإثمها عليه. Duk wanda ya fatawa akan jahilci, ya ami alaiha, akwai jahilci ba ilimi ba ne, fa ismuha alaihi, laifin da ke cikin wannan fatawar da aka da jahilci akan wanda ya ba da fatawar ne. Ya'mi anha ay la ya'lamu anha shay'an, bai sani ba ya ba da fatawa kan son zuciya. To wanda ya je aikinsa yana jin yana aikinsa, shi yasa Ibn Sirin ya ce in matsala ta shafi auratayya ko farji, in akwai saɓani a ciki baya tsoma bakin shi a ciki. Abu bai halatta ba ka je ka halatta masa, zai je yana mai yana jin daɗinsa, kai kuma fa duk sa'an da ya yi sai mai ya ji mai daɗi, kai kuma fa a zuba mutum zunubi. Kaga hatsarin da ke ciki ko. قال أخبرنا الحسين بن منصور منذ وجه حديثكم. قال حدثنا الحسين بن الوليد عن وهيب عن هشام عن محمد بن سيرين أنه كان لا يفتي في الفرج بشيء فيه اختلاف. Matka akwai saɓani a ciki baya cewa komai, kuje ku yi ta fama, in zo halatta maka ka je kana jin daɗin ka, ni in je ina shan azaba, ko in zo haramta maka abin da Allah bai haramta ba. In na haramta maka abin da Allah bai haramta ba, ma'ana auren da bai mutu ba, A shar'ance ni na kashe kenan. Sai ta je ta yi wani auren, ta yi aure kan me? Kan aure. Laifin na kanwa? Yana kan mishi. To muna zuwa ga insha Allah. Ai ladabi komai sai an koyi ladabi shi. Wayannan malamai abin da yasa Allah ya ɗaukaka darajar su tsantsi ne da gaskiya, ba duniya suke so ba. Eh, ba duniya suke so ba. Don in kwantar ma da hankali ka bani mai, ka bani nawa, me za ka bani? So nawa ana karɓan an fita talauci? قال أخبرنا مسلم ابن إبراهيم قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا الصلت ابن راشد قال سألت طاووسا عن مسألة فقال لي كان هذا. Na tambayi Tawus bin Kisan, nace na tambaye shi wata mas'ala, sai tambaye ni wannan abin da kake tambaya ya kasance ne? Qultu na'am, sai nace eh. Qala Allah, na gama ka da Allah abin ya kasance ne? Qultu Allah, nace wallahi ya kasance. Thumma qala, sa'an nan sai ce inna ashabana, ba zai ce shi ya faɗa ba. Da ka karanta wannan hadisin na baka yi wannan tambayar. Inna ashabana akhbaruna, su ne sun ba mu labari an Mu'az bin Jabal, daga wa? Daga Mu'az dan Jabalin, annahu qala, shi ya ce ayyuhan nas, ya ku taron mutane, la ta'jalu bil bala'i qabla nuzulihi fa yadhhabu bikum hahuna wa hahuna. Kada ku gaggauta bala'i, kuna zaunin ku lafiya lafiya, in ba ku kirkiro abubuwa ba, hankalinku na waje ɗaya, sai abu ya zo ya faru. Saboda kasancewa hankalinku na waje ɗaya ɗin, sai Allah muku muwafaka, ya yi ma wani ɗaya a cikin ku muwafaka ya ba da jawabin da zai dace da shari'a. Amma in ku kirkiro matsalar tun ba ta faru ba, wannan yana ganin kaza, wannan yana ganin kaza, ai mai kenan? An rabu kenan. To tunda ko an rabu kenan, ran da abin ya faru ya za a yi? Rabuwa za a yi, rabuwa za a yi ko? Fa'innakum in lam ta'jalu bil bala'i qabla nuzulihi lam yanfakka al muslimuna an yakuna fihim man idza ila suddida wa idza qala fiqa. Ba haka ba ne ba? قال حدثنا بشر بن الحكم قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن عمرو بن ميمون عن أبيه قال سألت ابن عباس الرجل أدركه رمضانان. Na tambayi Abdullahi dan Abbas, mutum ne ana bin shi bashin azumin wata biyu, azumin badi da bana, ya zai yi? Faƙala sai ce a kana aulam yakun, haka ya faru ne ko a'a ka kirkiro tambayar ne? Qala lam yakun ba'du, sai ce a'a hakan bai faru ba. Su kuma sun zaku suna son jawabi. Qala utruk baliyatahu hatta tanzila. Sai Abdullahi da Mas'ud ku bar wannan magana har sai in mas'alar ta faru. Qala fadallasna lahu rajulan, sai muka cusa mishi, muka tura mishi wani mutum. Fa qala qad kana, shi mas'alarsa sai ce eh haka ya faru. Qala, to da ya ce haka ya faru, yanzu Ibn Abbas zai ba da fatawa kenan. Sai ce yut'imu 'anil awwal fihi ma 30 miskinan likulli yawmin miskin. Sai ce to azumin bara zai ciyar da miskini 30, kowane miskini me zai bayar? Kulli yawmin miskin, kowace rana zai ciyar da miskini ɗaya. An fahimta? To sai malamai suka ce ai wannan matsalar da ya kamata Ibn Abbas ya nemi bayani a ciki, da gangan yayi ko da uzuri. Inda uzuri, rashin lafiyar da ya sa ya sha azumi bara yana nan har bana, in ya shekara nawa ne ba shi da laifin komai, duk sa'an da ya samu lafiya sai ya biya. Tafiyar da ta sa ya sha azumin tana nan har yanzu ba shi da laifin komai.
In ya samu dama ya zauna gida sai ya rama azumi. An fahimta? To sa'an nan sai kan wanda larurar tana nan ke. To wanda ya haka da sakaci kuma fa, mai malamai suka ce? Malamai suka ce ko sakaci yayi rama azumin zai yi, ba komai kansa sai dai ya tuba ga Allah ya yi istighfari wannan laifin da yi. Wani suka ce zai rama azumin kuma zai ciyar. An fahimta? Zance mafi ƙarfi shine tuba zai ya rama azumin da ake bin shi. An fahimta? قال أخبرنا عبد الله بن عمران قال حدثنا إسحاق بن سليمان قال حدثنا العمري عن عبيد الله بن جريج قال كنت أجلس بمكة إلى ابن عمر يوما. وترانا نازورا كسد وجن عبد الله بن عمر مكة وإلى ابن عباس يوما. Yau in je wajen Ibn Umar, gobe in je wajen Ibn Abbas, manyan malaman duniya kenan lokacin. Fama yaqulu Ibn Umar fi ma yus'alu la a'lamu la ilma li aktharu mimma yufti bihi. Yace Abdullahi dan Umar mafi yawancin fatawan da ake tambaya sai ce ban sani ba, ban sani ba, kaɗan yake ba da jawabi. Ya rage masa daraja? Ƙara masa daraja yayi ko? Qala akhbarana Muhammad bin Yusuf. To ya shi za a koyi irin wannan abin? Yaushe za a koyi irin wannan abin? Waya mutum zai bugu ya tambaye ka, in baka sani ba, kana jin nauyin ka ce baka sani ba, sai ka kashe, ka ce network ba kyau. Ba shi kenan ba. Kai ka san network da ba shi da kyau din, shi kuma yana neman network da ke wayar iska. Ba haka ba ne ba, amma ka faɗi abin da baka sani ba. قال أخبرنا محمد بن يوسف عن سفيان عن الأعمش عن أبي وائل قال قال عبد الله ابن مسعود يتي تعلموا كنيمي إلمي كوي كراتو فإن أحدكم لا يدري متى يختل إليه. Ɗayanku bai san lokacin da za a bukace shi ba. In kai karatu kana zaune, duk sa'an da aka bukace ka shikenan, ko masallacin ƙofa gidanku ne shi ku zo, ba ne Bulugul Marami ba, ku zo ku zo. Amma kake yin karatu aka zo aka mutu aka bar ma unguwa ko gida ko menene, ko unguwa kai da ko menene da menene, mutane suka zo suna son su yi karatu, ya za ka yi? Sai ka zo ka yi ta musu ƙarya. Lokacin za ka je kana neman kasa-kasai ka yi ta ji koyi ka koya. Lokacin za ka ta buga waya kana tambaya, malam zan je makaranta haka wani, wallahi malam zan fita makaranta ne, wannan hadisin cikin hadisin kalmar nan buga littafan da ke bayyana kalmomi ma baka sani ba, to ya za ka je karanta? Eh, sai ka san littafan da ke bayyana kalmomi, in ka je sai ka karanta shikenan, in ka je sai ka karanta. Amma littafan da ke bayyana ma'anan kalmomi baka sani ba, kuma ga kalmomin hadisi sun zo suna da wahala, to ya za ka yi? Sai ka tabka buga waya da safe ne, da yamma ne, da daddare ne, malam na bacci ne, yana cin tuwo ne, yana mene ko mene ne, da Allah malam ai kaza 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 hadisin nan kaza. Ka je kai karatun ilimin hadisi tukun, ka je ka karanta. Ba gwaninta ba ne ka je ka zauna kana karantar da abin da baka iya ba, ba gwaninta ba ne ba. An ban masa almajirai a kaji Abdullahi dan Mas'ud ce ta'allamu, wai me kenan? Fa inna ahadakum la yadri mata bukace shi ba. Dama ka tana ne abin da kai karatunka, Bulugul Maram ko ina aka buɗe ba abin da zai maka tsoro, Riyadu Salihina menene da mai kowanne ne menene Lahallari Ishma ko menene aka zo yana ce shikenan a zo bayan magarba ko a zo bayan asuba ko a zo bayan la'asar ko sai ka zauna ka karantar da su, shikenan kai daidai, ka samu lada, ka samu daraja, ka samu ɗaukaka. قال أخبرنا محمد بن الصلت قال حدثنا زهير عن جعفر بن برقان قال حدثنا ميمون بن مهران قال Kana Abu Bakrin, ya ce imamul muslimina, shugaban duniya zamanin shi sayyidina Abubakar, in mas'ala ta zo mishi ya yake? Kana Abubakar idza warada alaihi al-khasm nazara fi kitabillahi. In aka zo mishi da mas'ala sai duba cikin littafin Allah, ya hadda, sai duba ya hararo duk. In bai samu ba, fa in wajada fihi ma yaqdi bainahum qada bihi. In ya samu cikin littafin Allah abin da zai yanke hukunci ya raba gaddama sai ya yi. Wa in lam yakun fil kitabi wa alima min sunnati min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi zalika al-amr sunnatan qada bihi. In bai samu ba a cikin aya kuma ya san nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya hukunci da shi. Fa in a'yahu, in ya gaza, kharaja fa sa'ala al-muslimina, sai fito ya tambayi musulmi, wa qala atani kaza wa kaza, fa hal alimtum anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qada fi zalika bi qada'in? Ga mas'alan da ta zo min, akwai wanda ke da ilimi daga manzon Allah game da wannan mas'ala? Farubama ijtama alaihi an-nafaru kulluhum yadhkur min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi qada. Wani lokaci sai ya samu duk kowa ya ce ai mun san manzon Allah ya ce kaza, yayi kaza, yayi kaza. Fa yaqulu Abu Bakr, sai sayyidina Abu Bakr ya ce alhamdulillahi allazi ja'ala fina man yahfazu ala nabiyyina. Godiyar Allah ta tabbata ga Allah da muka samu a cikinmu wanda yake haddace hadisan manzon Allah yana faɗa mutane. Fa in a'yahu an yajda fihi sunnatan min annabi sallallahu alaihi wasallama, in ba wanda ya ce ya san wata sunna daga manzon Allah game da wannan mas'ala, to ya zai jama'a ru'usun nas wa khiyarahum, jama'a ru'usan nas wa khiyarahum. Ma ma'ana ru'usan nas wa khiyarahum? Sai a taru dattawa manyan mutane masu ilimi na tsatsu masu tsoron Allah, fastasharahu, sai nemi shawararsu. Fa idza ijtama'a ra'ayuhum ala amrin qada bihi, in sun yi ijma'i akan matsala sai zartar da hukunci. Sayyidina Abubakar kenan aka ce da an zo mai shi fito sai lissafi duk abin da yake da shi, ya buga littafin ya babu, zai fito jama'a, jama'a ga abin da ya zo min, kuna da wata masaniya, kuna da masaniya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Mun akwai sai in babu sai haka. Kamar sayyidina Abubakar bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine afdalun nas ajma'ina, amma bai hana in an zo da matsala sai ya nemi gaskiya ba, ba zai ce a in zai ce ban sani ba, ba haka ake yi ba. An fahimta? Ana fahimta yadda malamai suke yi ko? قال أخبرنا إبراهيم ابن موسى وعمرو بن زرارة عن عبد العزيز بن محمد عن أبي سهيل قال كان على امرأتي ائتكاف 3 أيام في المسجد الحرام. Yace matata tana tayi bakance ne ko akwai itikafi a masallacin Ka'aba ya wajaba a kanta, ko bakance kenan ko. Fasa'altu Umar ibn Abdul Aziz, sai na je wajen Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz khalifa kenan, wa indahu ibn Shihab, a wajen sai aka samu Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, Shehu Imam Malik, manyan malaman duniya kenan. Qala, sai ce qultu alaiha siyamu, she Zuhri ya ce ai wajibi ne ta yi azumi. Saboda me? Qala ibn Shihab la yakunu tikafun illa bi siyami. Saboda ibn Shihab shi a wajensa yana ganin babu azumi ba itikafi sai da azumi, saboda duk itikafi cikin me ake yi? Cikin watan azumi. Sai ce to me aka fara tambayar shi? Fa qala lahu Umar ibn Abdul Aziz an nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan fatawar taka daga manzon Allah ce? Qala la, don ba zai yi ƙarya ba abadan. Qala fa an Abi Bakr, wannan fatawar taka daga Abu Bakr ne? Qala la. Qala fa an Umar, wannan fatawar taka daga Sayyidina Umar ce? Qala la. Qala fa an Uthman, daga Sayyidina Uthman ne?
Qala la, ya ce a'a. Ko? La la guda nawa aka samu? Sayyidina Bakar, Umar, Usman, duk yana cewa la ko? Qala Umar, a lokacin sai Sayyidina Umar ibn Abdulaziz ya ce ma ara alaiha siyaman, ba na ganin akwai wajibi ne azumi akan ta. Eh, saboda in aka yi bakancin itikafin aka yi bakanci, wanda suka ce dole ta mai shi azumi sun ɗauka cewa babu itikafi shi da azumi. Masu wasu malamai ko suka ce a'a, sai in mutum ya ɗauka makansa zan itikafi tare da azumi. An fahimta? Fa kharajtu fa wajadtu tawusan wa Ata ibn Abi Rabah fa sa'altuhuma, sai na fita na samu waɗannan turaku manyan malaman ilimi, sai na tambaye su. Fa qala Tawus, shi sai na Tawus ya ce kana ibn Abbas la yara alaiha siyama. Abdullah dan Abbas yana ganin azumi ba wajibi ba ne akan ta, mutum zai yi itikafi ba tare da azumi ba, illa an taj'alahu ala nafsiha, sai dai in ta dora makanta cewa itikafi da azumi. Qala wa qala Ata'un zalika ra'ayi, ya ce ni ma abin da na gani. An ga yadda ake tafiyar da abubuwa ko? A natsaye ake tafiya ko kuwa? قال حدثنا مسلم ابن إبراهيم قال حدثنا أبو عقيل قال حدثنا سعيد الجريري عن أبي نضرة قال لما قدم أبو سلمة البصرة، ده أبو سلمة يزو بصرة، أتيته أنا والحسن، سيمك نزو مشي نيدا الحسن حسن البصري، فقال للحسن أنت الحسن؟ يجي كيني حسن، ما كان أحد بالبصرة أحب إلي لقاء منك، ba wanda nake son na hadu da shi a cikin Basar duk sai kai. Wa zalika annahu balagani annaka tufti bi ra'yik, saboda na ji labari kana fatawa da ra'ayinka. Fala tufti bi ra'yika illa an takuna sunnatan an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam aw kitabin munazzal. Kada ka kuskura kai fatawa da ra'ayinka sai da me? Littafi ko sunna. قال أخبرنا عصمة ابن الفضل قال حدثنا زيد بن حباب عن يزيد بن عقبة قال حدثنا الضحاك عن جابر بن زيد أن ابن عمر لقيه في الطواف فقال له يا أبا الشعثاء إنك من فقهاء البصرة، يا كي أبو الشعثاء كي كان من يما لمن فكي بصرة، فلا تفتي إلا بقرآن ناطق، كدك كسكرة كيف توا سيد القرآن أو سنة ماضية كوكو سنة لمنزل الله صلى الله عليه وسلم، فإنك إن فعلت غير ذلك هلكت وأهلكت. فإنك بالتوكيد كده إن فعلت ذلك هلكت وأهلكت. قال أخبرنا محمد بن يوسف عن سفيان عن الأعمش عن عمارة بن عمير عن حريث بن زهير عن عبد الله بن مسعود قال أتى علينا زمان لسنا نقضي. أبلا مسعود يتي زامني يازو ينزو ما إيا بعد فتواكو hukunci ولسنا هنالك، yanzu ba a zuwa wajenmu neman fatawa, lokacin mu ya kusa wucewa ko ya wuce. Wa inna Allaha qad qaddara min al-amri an ballagana ma tarawna. Allah ya kaddara al'amari ya kai mu abin da kuke gani yanzu ga halin da muke ciki. Lokaci yana tafiya ko? Faman arada lahu qada'un ba'da al-yawm, daga yanzu duk wanda hukunci mana aka zo fatawa ko aka zo neman hukunci, falyaqdi bima fihi bima fi kitabillahi, yayi hukunci da abin da ke cikin littafin Allah. Fa in ja'ahu ma laysa fi kitabillahi falyaqdi bima qada bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In ba shi cikin littafin Allah to yayi zartar da hukunci irin yadda manzon Allah yayi. Fa in ja'ahu ma laysa fi kitabillahi wa lam yaqdi bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam In mas'alan babu nassi a cikin Alkur'ani kuma babu nassi abin da manzo Allah ya hukunta, falyaqdi bima qada bihi as-salihuna. Falyaqdi bima qada bihi as-salihuna. Su wane ne as-salihuna? Manyan malamai a cikin gari ko unguwa masu tsoron Allah, daga sahabbai zuwa tabi'ai har zuwa zamaninka, addinin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a rasa mutanen kirki a ciki. Haka manzon Allah ce alkhairu fiyya wa fi ummati ila yawmil qiyamah. Duk inda aka kai da lalacewa akwai na Allah, bayan Allah suna nan ba abin da ya hada su da duniya. Ku yi ta hayaniyanku duk suna kallon ku, za ku gama baki ɗaya kuma ku zo ku rasa me za ku yi. Wala yaqul inni akhafu wa inni ara, kada ya ce to ni dai ina jin tsoro ko ina ganin kaza. Fa innal harama bayyinun wal halalu bayyinun wa bayna zalika umurun mushtabiha. Tsakanin halal da haram, al halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat, akwai shubha a tsakaninsu. Fada ma yaribuka ila ma la yaribuka. Wannan nasiha ake mana, nasiha ake mana. Akwai mutanen da suke shirin su kirkiro shubha a cikin rayuwa saboda kowa ya rudu. Saboda dama an ce waɗanda suka yi riko da bid'a, suka yi fada, suka yi yaki, suka yi menene, mutane uku ne ko? Akwai waɗanda bayan an yi duk abin da aka yi na hayaniya, na fada, na menene, an zo an tabbatar da gaskiya dai ga inda take, gaskiya dai ga inda take. Amma shekara 40 ko 30 ko 50 ko ni ko gidanmu ko unguwanmu ga abin da ake yi yanzu, kuma in zo in ce zan karanta Riyadu Salihina da Bulugul Maram, to ya zai da mutanen da muka yi mai da su? Yaya mai zan faɗa musu? In ya zo yana faɗar, in ya zo ma a cikin sunnar ba zai iya karanta sunnar ba. Ba duk inda aka yi ƙarfi cikin bid'a, ba wanda isa ya kawo littafan sunna ya karanta yadda yake karanta littafan da ya sani da. Zai yi? Ba zai taba yiwuwa ba. Saboda me? Sai a yi ta me? Ga gaskiya inda take, amma ba zan iya fadanta ba, saboda da na yi yake ta, yanzu kuma kan mutane ya waye, ba zan iya ci gaba da abin da nake ciki ba, don zan zai tafiya tsirara. Ni kuma ba zan iya dawowa a rusa kaina ko unguwanmu ko gidanmu ko garinmu ba ko makarantarmu ba, ga kuma ita ce gaskiya. To ya za a yi? Bari mu yi ta kirkiro shubha a rikita ma mutane lissafi. Za ku zo ku gani, za ku zo ku wata za ku ba da bayani, sai a kirkiro shubha. To me aka ce muna in shubha suka zo? Fada ma yaribuka ila ma la yaribuka. An fahimta? Duk sa'an da hayaniya ta zo, to akwai hadisan zuwa gaba ko insha Allah. Ya za a yi? Eh, a in ka ce ya za a yi kenan, kana al'umman manzon Allah, manzon Allah kafin ya bar duniya me ya ce maka? Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abadan, addu 'alaiha bin nawajis. Ba haka ya faɗa ba? Ya za ka ce ya za mu yi? Bai bar mana yadda za mu yi ba ne, mu za mu kirkiro yadda za mu yi. Sai an ƙara mai? قال أخبرنا عبد الله بن محمد قال حدثنا ابن عيينة عن عبيد الله بن أبي يزيد قال كان ابن عباس إذا سئل عن الأمر وكان في القرآن أخبر به، وإن لم يكن في القرآن وكان عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبر به، فإن لم يكن فعن أبي بكر وعمر، فإن لم يكن قال فيه برأيه. أم فهمت ولا؟
Ka bar abin da yake ma kokonto zuwa abin da ba shi da kokonto, ka bar shirme ka kama gaskiya. Duk abin da ya zo in ba daga Allah ba ne ko manzonsa, akwai kokonto, akwai shakka a ciki. Amma abin da Allah ya fada, manzon Allah ya fada, shine tabbas. An fahimta? Baka ji ya ce wa ma sahha anhu min hadisi faɗin bi da'u kull qawlin inda qawli Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su sa nan sai ce fa ma aminun fi dinihi. Yanzu yaushe za a hada wanda yake da aminci a cikin addininsa da wanda ke kasada? Ɗaya suke? Ba ɗaya suke ba, ɗaya suke ba. قال أخبرنا محمد بن عيينة عن علي بن مسهر عن أبي إسحاق عن الشعبي عن شريح أن عمر بن الخطاب كتب إليه، سيدنا عمر يربط من أجكم قمنونيسا: إن جاءك شيء في كتاب الله فاقض به ولا يلتفتنك عنه الرجال. In kana da nassi daga Alkur'ani ka yi aiki da shi, kada wa'in wani ya zo ya sa ma shakka ko ya zo ya ɗauki hankalinka. Haka Imamu Malik yake. Duk inda ka kai da ilimi da dabara, Allah zai jarrabe ka da wanda ya fi da wani mashiririci. To Imam Malik sai ce ana ala yaqinin fi dini, aw kullama ja'ana rajulun ajdal tarakna ma ja'a bi Muhammadun. Ni fa ina da yakini a cikin addini. Yanzu duk wani mai rigima, mai menene, mai jidali, in yazo sai mu bar abin da manzo Allah ya kawo. Eh, fa in ja'aka ma laysa fi kitabillahi fanzur sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqdi biha. Ka binciki sunnar Manzon Allah, kai aiki da ita, kai hukunci da ita. Fa in ja'aka ma laysa fi kitabillahi wa lam yakun fihi sunna min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fanzur majtama'a alaihi an-nas. Ka kalli mas'alar da malamai suka yi ijma'i akai, fa khudh bihi, kai aiki da shi. Fa in ja'aka ma laysa fi kitabillahi wa lam yakun fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa lam yatakallam fihi ahadun qablaka fakhtar ayyal umur ayyal amrayn shi'ta. In baka samu haka ba, ka zabi ɗayan abubuwa guda biyu. In shi'ta an tajtahida ra'yak thumma taqaddam fataqaddam, wa in shi'ta an tata'akhkhar fata'akhkhar, wala aradta akhura illa khairan lak. In kana so ka yi ijtihadin ka kaje ko me ya faru uhu. In kuma kana so ka ce a'a ni a'a aje a nemi wanda ya sani, to shikenan, shine abin da ya fi maka alkhairi. Ana tafiya. قال حدثنا يحيى بن حماد قال حدثنا شعبة عن محمد بن عبيد الله الثقفي عن الحارث ابن عمرو بن أخي المغيرة ابن شعبة عن ناس من أهل حمص من أصحاب معاذ عن معاذ أن النبي صلى الله عليه وسلم لما بعثه إلى اليمن قال: أرأيت إن أراد لك القضاء كيف تقضي؟ شكبان الأباري إن hukunci ya zo ya za ka yi? Kala aqdi bi kitabillah, sai ce sai na yi hukunci da littafin Allah. Kala fa in lam yakun fi kitabillah, in wannan mas'alan baka sami hukuncin da cikin littafin Allah ba fa? Qala fa bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga sunna, sai sunnar Manzon Allah. Qala fa in lam yakun fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce to in baka samu sunna ba fa? Qala ajtahidu ra'i wala alu, sai na yi ijtihadi. Qala fa daraba sadrahu thumma qala: alhamdulillahi alladhi waffaqa rasul rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lima yurdi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abin la'akari a cikin me aka ce? Abin la'akari a nan shine sai ka nemi littafin cikin Alkur'ani, in baka samu cikin sunna, in baka samu ba ijma'i. In ka yi riko da wannan, duk wanda ya zo da shubha da shakka ba zai iya tasiri a kanka ba. Amma in ka manta da waɗannan maganganu, komai ana iya jefa maka shubha a ciki.
Har manzon Allah an jefa masa shubha. Ba haka ba ne ba? Huwa allazi anzala alayka ma za taqulu fi Isa ibn Maryam qala huwa rasulullahi wa abduhu wa ruhun minhu. Ba haka ba ne ba? Sai suka ce idan yakfina hadha, ai yanzu mun samu abin da muke so. Ba sun samu shubha cikin ruhun minhu min liltab'idiyya ko liljuz'iyya, min libtida'il ghaya aw litab'idiyya. Sai suka ɗauki abin da ya dace da aqidarsu. Sai Allah ya saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa allazi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab. Ba shikenan ba, tunda an ce maka akwai ayoyi muhkamai. Aya muhkama ita ce wacce ba ta ɗaukar ma'ana biyu sai ma'ana ɗaya. Allah ya ce hunna Ummul kitab ay marji'ul kitab. Ma'ana duk sa'an da aya ta zo maka akwai ma'ana kaza, za ta ɗauki ma'ana kaza, ka binciki Ummul kitabi za ka samu ayoyin da ba su da ɗaukan ma'ana sai ƙwaya ɗaya, sai ce ma ga abin da ake buƙata. To wace aya ta warware wannan? In huwa illa abdun an'amna alaihi wa ja'alnahu masalan li bani isra'ila. Magana ta kare. Imamu Malik da darajarsa da komai da komai ke cewa ana ala yaqinin min dini aw kullama ja'ana rajulun ajdal, ka haddace wannan maganar kariki, aw kullama ja'ana rajulun ajdal tarakna ma ja'a bi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana tattara shubuhi za zo don a ci gaba da abin da ake yi yanzu, ba lokacin shi ba ne, ba yayin shi ba ne. An yi shekaru 50 40 baya kasuwarsa ta yi mai abin da yake kuma daidai din an fahimci gaskiya ga daidai, gaskiya ga daidai. Don duk abin da muke yaudarar mutane da su shine ai mu masoyan manzon Allah ne. A yaya kuna son manzon Allah kuma kuna fada da sunnarsa? Ba zai yi ba? Gashi ko yana yiwuwa? Eh? Tunda kana son manzon Allah sai ka yi aiki da sunnarsa, shine cikakki, shine soyayya da duk. To wannan matsalar ta zama kuma aiki yanzu. To ya za a yi? Bar a rikita ma mutane lissafi, a kawo shubuhoyi, a kawo shubha aya kaza, a kawo shubha aya kaza, a kawo shubha aya kaza, a shagalar da mutane saboda a samu dan nutsuwa, a samu dan asarara kaɗan. Eh, lokaci ya cika. Mi'a da nake ta ko ni daidai. Lo rigingimo za su zo, shubuhoyi za ta kawowa. Kada ka girgiza, kada komai ya girgiza ka. Me Allah ya ce, me manzo Allah ya ce, shi kenan. Duk dabarar da za a yi ce a in dai ba daga Allah ba ne ko daga manzon Allah, ka yi haƙuri ka je da abinka, ya fi daɗi saboda ba ya fada ba ko? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Wannan manzumatul baiquni ya ce wani littafi ne? Littafin ilimin hadisi mai baiti 30 shine manzumatul baiquniya.